Fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin 'yan ta'adda sun shiga masallaci sun buɗe wa mutane wuta, sun kashe mutane 27 a jihar Katsina yau ɗin nan. Kuma wannan yana zuwa a yayin da Bello Turji ya yi alkawarin zai ajiye makaman yaƙi, zai yi saranda. To ga yadda labarin ya kasance yau ɗin nan: ana sallah asuba a unguwar Mantau a Malumfashin Local Government da ke Katsina. Kwatsam wasu 'yan bindiga suka shigo suka buɗe wuta suka kashe kimanin mutane 27. Rahoton da ke yawo an ce mutane 13 ne, amma BBC da kuma Amnesty sun ce fa mutanen da aka kashe sun kai 27, kawai ɓoyewa ake. Hakan ma banda ainihin mutanen da suka ji ciwo. Duk da har yanzu ba a bayyana su waye suke wannan kisan ba, amma wasu 'yan gari sun ce fa wannan kamar ramukan gayya ne daga wajen 'yan ta'adda, domin allegedly, kamar yadda wasu suka shaida min da cewa fa a cikin kwanakin da suka gabata mutanen ƙauyen sun je sun wajen 'yan ta'adda, sun far musu, sun kwato mutanen da suka yi garkuwa da shi, sun kwato mashina guda uku, sun kwato makamai, wanda shine 'yan ta'addan suka biyo dare suka zo ramuwar gayya. Wasu masu suna alakanta wannan abin da ke faruwa tsakanin faɗan makiyaya da kuma manoma. Duk da inda zaka zagaya ka zagayo, rashin imani ya tabbata ga wanda zai shiga zai ga ana sallah a masallaci ya buɗe harbi. Wallahi sallah ɗakin Allah. To mu koma maganar Bello Turji. Bello Turji ya alƙawari da cewa fa zai ajiye makaman yaƙi muddin gwamnati ta yadda ta saurare su. Duk da akwai mutane da ke ganin cewa bai kamata ma a saurare shi ba, kamata ya a far masa a hukunta shi. Amma akwai mutane da ke ganin da cewa fa kamata ya a saurare shi a sulhun da su, domin gwamnatin kirikiri ta kasa maganin su. To amma dai ku gaya min ku me ra'ayin ku, me kuke tunani dan Allah, ku gaya min a comment section. Wanda suka rasu kuma Allah sa su ga mu gidan gaskiya, Allah ya kansu ta gafara, Allah sa mu dace. To bana kunna muku cikakkiyar ainihin muryar Bello Turji fa yana cewa zai ya yadda zai ajiye makaman yaƙi, zai ba da makaman yaƙi ga gwamnati.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya aiki?
Alhamdulillah malam, kace ni.
Na ce ina jin maganganu sama sama.
Yawa ka wannan
Na cewa za ka aje makamai.
Eh.
To ka san magana da bakin mai ita ta fi daɗi. Don jiya akwai ɗalibi na wanda ya ce ka kira shi kana son kai magana da ni.
Eh, insha Allah.
To shine nake son in ji don Allah ne a gaskiyar magana.
A haka ne kai malam.
Za ka aje din?
Insha Allah, in za a ƙyale mu zanna lafiya ba.
A to ai wannan matsala ce wadda zaunawa na za a yi a yi sulhu. Amma abinda adda problem, abinda baya da daɗi shine yaudara. Abinda ake nufi da yaudara, musamman kun yi ta cewa an yi ta sulhu da ku ana sabawa, kuma kun yi ta yi kuna sabawa.
Insha Allah. Kuma ɗalibin mu saba sai an saba mana.
Eh, to amma abinda ni nika son ka sani, yana da kyau ya zama kada duniya ta ɗauki cewa ka ce za ka yi sulhu, ya zama kuma da baya abin ya bayyana ba gaskiya ba, kaga za ka sa alamar tambaya ga mutane.
Insha Allah.
To amma yanzu magana ta watsu sosai na cewa za ka aje makamanka.
Insha Allah.
To yanzu akwai wani lokaci da kasa wanda zuwa wannan lokacin kaka son ka gabatar suwa ko yaya?
Gaskiya ban tsaida shi ba malam.
To ni abin da nika so da kai.
Na dai kudurta da hujjata.
To don Allah, don Allah ka ji tsoron Allah, ka ɗauka cewa an samu jarabawa, kuma jarabawa in mutum ya koma ma Allah za ta wuce. Ka sa ma zuciyarka imani da takawa cewa za ka tuba don Allah ba don wani ba. Kuma wallahi in ka yi haka nan Allah zai yi ma abin da baka tsammani.
Ƙwarai insha Allah.
Amma cewa ba ka sa lokaci ba ya fi zama abin nan, ni abin da na aza kawai yanzu yanzu ka ce kila za ka gabatar da komi ka miƙa ma, don abin da adda fa'ida ka hito da kayayyakinka ka ba gwamnati bisa ga amincin Allah. Dole Najeriya akwai wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda ka gamsu da su, ka yarda da su, ka yarda ba za a zalunce ka ba idan suka shiga tsakani, ka miƙa makamanka. Domin ko ka ce ka miƙa, ko ka ce ka aje makamai, tsakanin da Allah in ba mutane sun ga an gabatar ma gwamnati makamanka ba da komi ga hili, mutane ba za su yarda ba, tunda gwamnati ta yi ta yaudarar mutane. Sai a zo a ce an yi sulhu da ku, an yi kaza, an yi kaza, da bayan mutane su gano ƙarya na, a ɗauko wasu tsoffin bindigogi a gabatar ma mutane waɗanda suke na ƙarya ne. To musamman yana daga cikin taka tsantsan, musamman duk wanda yake da alaka da ilimi, kila ka fahimta, musamman malami mai wa'azi yayi magana ya ce ka aje makaminka, da baya ta bayyana baka aje ba, an samu matsala.
An samu matsala.
Saboda haka don Allah ka tara yaranka, ka bi hanyoyin da kake ganin su ne maslaha, saboda al'ummar dai musulmi halin da ake cikin yanzu a cikin kura ta kai bango, kowa ya matsu, kowa yana cikin mummunan hali.
Ƙwarai insha Allah.
To Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata.
Amin amin.
To Allah ayi ƙoƙari ayi hakan.
Insha Allah muna da wannan kudirin ga zuciya mai Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya cika wannan nufi. Ubangiji Allah ya sa haka nan.
Amin ya Allah.